Masu kallon Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman, shirin da gidan talabijin na Tauraruwa ya saba ɗaukar nauyin kamuku a kowane mako.
Cikin rahotannin namu na wannan lokaci muna ɗauke da rahoton yadda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya ƙaddamar da kayayyakin aikin gona a jihar Yoben tarayyar Najeriya. A jihar Kano da ke tarayyar Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kano da na Civil Defense sun jaddada bukatunsu na yin aikin samar da tsaro tare. Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafi a cikin shirin namu. Sunana Sa'adatu Salisu da zamu gabatar da shirin tare da
Kabiru Yusuf Garba. Amma kafin mu shiga cikin shirin sai ku dakace mu domin mu karɓi wannan saƙon alabashi, da mun dawo sai mu ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa. A tarayyar Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da manyan hafsoshin tsaron ƙasar a fadar gwamnatinsa da ke Abuja a cikin makon da ya gabata. Wannan ganawa na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya ke fama da hare-haren 'yan bindiga a wasu sassan nata. Sai kuma ƙoƙarin duba akan wani rahoton sirri da aka samu a baya-bayan nan na yadda wasu masu garkuwa da mutane ke cin karensu ba babbaka a yankin babban birnin tarayyar ta Najeriya. Rahotanni sun ce har yanzu ba a samu cikakken bayanin abubuwan da aka tattauna a yayin waccan ganawa ba. Amma ana hasashen cewar taron ba zai rasa nasaba da tattaunawa akan yadda za a magance matsalar tsaron da ta ƙici ta cinyewa a ƙasar ba, musamman sha'anin masu garkuwa da mutane da sauran ayyukan ta'addanci.
Daga jihar Yobe da ke arewa maso gabashin tarayyar Najeriya, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya ƙaddamar da rabon kayayyakin gona ga manoma a ƙarshen makon da ya gabata. Gwamnan jihar ta Yobe shine ya samarwa da manoman jihar tashi kayayyakin gona da nufin inganta ayyukan gona a jihar da kuma ƙoƙarinsa na bunƙasa tattalin arzikin jihar ta hanyar samar da wadataccen abinci da zai yi sanadin magance matsin rayuwa da talakawan jihar ke fama da shi. Bikin ƙaddamar da kayayyakin aikin gonan da aka gudanar a garin Damaturu ya samu halartar manyan baƙi da masu ruwa da tsaki, ciki har da wasu daga cikin gwamnonin jihohin Najeriya. Gwamnan jihar Borno da ke makwabtaka da jihar ta Yobe, Baba Gana Umara Zulum, shi ma ya halarci wannan taro.
Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Civil Defense a jihar Kano tarayyar Najeriya SC Ibrahim Idris ya fitar, sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya buƙaci rundunar ta Civil Defense a jihar Kano da su ƙara inganta kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin rundunonin biyu ta yadda za a samar da ingantaccen tsaro da kuma kiyaye dukiyoyin al'ummar jihar ta Kano. Sanarwar ta ce CP Salman Dogo Garba ya buƙaci a jaddada haɗin gwiwar ne a daidai lokacin da ya ziyarci kwamandan rundunar ta Civil Defense na jihar Kano Muhammad Lawan Falala a ofishinsa da ke shalkwatar rundunar a jihar ta Kano. CP Salman Dogo Garba ya yaba wa rundunar ta Civil Defense da cewar tun kafin ya kama aiki a jihar yana da labarin irin ƙoƙarin da rundunar ta Civil Defense take yi wajen ƙoƙarin kawo agajin gaggawa idan buƙatar hakan ta taso. A nasa ɓangaren, Muhammad Lawan Falala ya yi alwashin ci gaba da bayar da gudunmuwa ga rundunar 'yan sanda kamar yadda ya saba, musamman wajen magance harkar daba a wasu sassan jihar ta Kanan. A ƙarshe ya yaba da ziyarar da kwamishinan 'yan sandan ya kawo, inda ya ce hakan wani yunkuri ne na ƙara inganta ayyukan tsaro.
Makarantar Hidayatul Sufyan Littafizul Qur'an ta gudanar da taron bikin saukar karatun Alƙur'ani mai girma na ɗalibanta maza da mata guda 70. Taron, wanda ya kasance karo na shida, an gudanar da shi ne ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar, Dr. Rabi'u Tijjani Rabi'u, a harabar makarantar da ke unguwar Ɗorayi Ciranci a birnin jihar Kano tarayyar Najeriya.
Ina faɗa wannan masallaci shi aka je aka ce za mu gina masallaci, muka je ice in an gina wannan yaron ya riƙe mana, na ce da shi ba zan iya ba, shi kai za ka yi. Gashi ina tun tsarawa ina tashi, su malam suna taimaka mu, da fatan Allah ya samu dace.
Akwai manyan baƙi da dama da suka samu halartar wannan taro, inda wasu daga ciki suka gabatar da jawaban jan hankali kamar haka.
Kalma ta farko da zan magana shine akan su waɗannan ɗalibai namu da Allah ya bawa hatama Alƙur'ani. Ku sani cewa wannan baiwa da Allah ya yi muku ba kowa yake wa ba. To ku gode wa Allah da wannan baiwar da ya yi muku. Yau aka ce a duniya a taron al'umma an baka shaida cewa Ka karanta littafin Allah, wannan ya ishe ka arzikin duniya da lahira.
A ci gaba da gudanar da taron saukar, bayan da ɗalibai masu sauka suka karɓi allunansu, an gabatar da darasu kamar yadda aka saba.
Alif Lam Mim.
An karrama wasu daga cikin malaman wannan makaranta, inda kuma aka karrama manyan baƙi da dama bisa irin gudunmawar da kowannensu yake baiwa wannan makaranta a ɓangarensa. A ƙarshe wakilinmu na Tauraruwa TV Abdurrahman Abdullahi Fage ya zanta da ɗaya daga cikin jagororin wannan taro, wanda kuma ɗaya ne daga cikin malaman wannan makaranta, inda ya ƙarin haske kamar haka.
Mun gabatar da wannan taro cikin nasara da godiyar Ubangiji. Mun fara a lokacin da muka tare da kuma cikin yadda Allah mun gama wannan lokacin. Muna yin godiya ga dukkanin bakinmu da suka zo wannan taro mai albarka, yadda aka zo gida lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Wannan gida na TV kuma Allah ƙara muku albarka da ɗaukaka.
Su ma ɗaliban da suka rabota da wannan sauka, wakilin namu ya zanta da su kamar haka.
An yi sha gwagwarmaya a rayuwa, zuwa makaranta da duka da bashi da komai, ana faɗa mana komai lokaci ne. To ba mu gane komai lokacin ba ne sai yanzu. Gaskiya muna godiya, Allah saka malamanmu da alkhairi. Mun
Muna gode wa malamanmu da kuma iyayenmu saboda gwagwarmayar da suka yi mana a rayuwa, ba za mu iya misalta musu ba. Muna musu godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Wannan sauka da muka yi, Allah ya dafa mana.
Allah ta'ala wa barakatuh. Sunana Salim Shu'aib Ibrahim daga Ɗorayi TNT daga makarantar Hidayatu Sufiya da Tafizul Qur'an. Muna gode wa iyayena da malamai da suka jajirce mana har suka kawo wannan lokacin da muka riƙe Alƙur'ani mai girma. Muna saka musu alkhairi, Allah ya biya buƙatu.
Sunana Asiya Umar Ahmad daga makarantar Hidayatu Subiyan. Yau ranar farin ciki ce a gare mu, mun gode, Allah saka da alkhairi. Muna wa malaman mu godiya da wannan koyar da mu da suka yi da iyayenmu kuma da suka ɗauki nauyin karatunmu. Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
A ranar Asabar cikin makon da ya gabata, makarantar Ma'aimas Comprehensive School ta gudanar da taron yayi ɗalibanta a ƙarshen zangon karatu, wato Speech and Prize Giving Day, da kuma murnar cika makarantar shekaru 5 da kafuwa.
Ba turanci ne ya kawo shi nan. Faɗar Allah ce ta kawo shi, zai faɗi gaskiya.
Domin ita gaskiya tana daɗin saurara. A zahirin gaskiya, al'ummar wannan ƙasa na fama da matsaloli wanda su daman suna rataye a wuyan mutane.
Yauwa. Na ce ba ruwansa da turanci.
Mai girma shugaba, al'ummar wannan ƙasa na fama da yunwa. Ta yadda a kwanan nan mun samu labarin wata mata a unguwar Minke ta rataye kanta saboda yunwa.
Tara ce
Komai yana neman fin ƙarfin talaka. Shinkafa na gwamnati ta koma hannun gwamnati duk da cewa ta fi ƙarfin ma'aikatan gwamnati.
Waɗannan na daga cikin shirye-shiryen da hukumar makarantar ta Mu'aimas Comprehensive School ta tsara wa ɗaliban nata domin ƙara musu ƙaimi tare da zaburar da su akan fannin nasu na ilimi, da kuma ƙara tabbatarwa da iyayensu da aka gayyata irin ƙoƙarin da 'ya'yan nasu suke yi a makarantar. A ci gaba da gudanar da taron bayan da aka karrama ɗaliban da aka yaye da takardunsu na kammala karatunsu a matakansu na kowanne, da takardunsu na kammala karatunsu a matakan da kowanne yake. Wakilanmu na Tauraruwa TV sun zanta da shugaban makarantar Malam Ibrahim Murtala Ibrahim tare da ɗaya daga cikin malaman makarantar, ga abin da suke cewa.
Turin wannan taro abu guda biyu ne zuwa uku. Na farko, a yaye ɗalibai. Na biyu, sannan a nuna wa yara irin sana'o'in da za su yi idan sun girma, wanda mutum zai gane cewa a yanzu ba wai sai mutum ya gama ya samu aikin gwamnati ba, akwai ayyuka da dama da mutum zai iya yi domin ya dogara da kansu. Gaskiya yau ina matuƙar alfahari da murna bisa halartar al'umma da suka zo wannan waje, daga yara da manya da na kusa daga nesa, wasu har daga wasu garurukan suka zo domin halartar wannan taro na yaye ɗalibai. Ba abin da za mu ce, muna matuƙar godiya da
Ta farin ciki wanda Ma'aimas Comprehensive School ta haɗa wannan babban taro na shekara 5 ga kafuwa wannan makarantar. Wannan makaranta kamar ta yi shekara 40 da kafuwa, saboda abubuwan ban mamaki da yaran nan suka yi ta yi, da kuma kama daga ɓangaren tarbiyya, ɓangaren ainihin tsagwaron ilimin wanda ya shafi ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimin kansa, da ɓangaren kasuwanci, da ɓangarori da dama, abubuwa da dama da yaran nan suka yi. Mu kanmu malaman da suka zo wannan guri mun yi mamaki, abin ya ƙawatar da mu.
A Ƙarshe su ma wasu daga cikin iyayen yara da suka halarci taron, wakilan namu sun zanta da su kamar haka.
Magana kawai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Aisha Bello Muhammad, ni na kasance uwa ga wannan mai makaranta Ibrahim Murtala Ibrahim. Saboda ni na kasance kanwace ga mahaifiyar shi. Muna mai matuƙar farin ciki da wannan taro da aka yi, da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kuma Allah ya ƙara ba su dagewa da jajircewa kamar yadda ya dage ya tsaya ya jajirce akan tallafawa ilimin yara musamman na eriyar da yake. To Allah ya ci gaba da ba shi dama.
Gaskiya ina farin ciki sosai da sosai da Allah ya nuna mu wannan rana mai albarka wanda 'yata ta graduation a ciki. Alhamdulillah.
Muna alfahari da ƙoƙarin da wannan makaranta take ba wa 'ya'yanmu. Muna jin daɗi, tana kula da iliminsu da kuma wajen tarbiyyarsu.
A gefe guda kuma ga abin da wasu daga cikin ɗaliban da aka yaye suke cewa a ɓangaren su.
Yau aka speech a makarantar, muna farin ciki, muna murna.
Yau ne ranar speech ɗinmu na ƙarshe na graduation. Mun fita daga primary 4 zuwa JS1. Muna farin cikin wannan rana.
Muna godiya da malamanmu da iyayenmu da duk wayanda suka zo taron nan. Allah mai da kowa gida lafiya.
To masu kallon mu, duka duka da wannan rahoto muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako.
A madadin gidan talabijin na Tauraruwa da take ɗaukar nauyin shirin a kowane makon, ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammadu Salisu, sai waɗanda suka ɗauki hoton ɗan Litinin Murtala da kuma Imrana Salisu, sai wanda ya tace hoton Kabiru Shehu. Sunana Kabiru Yusuf Garba da na shirya shirin kuma muka gabatar tare da
Sa'adatu Salisu nake cewa masu kallo sai wani mako idan Allah ya kai mu. Ci gaba da kasancewa da shirin.